Tun sake ficewar sojojin Faransa da ke garin Walam a jamhuriyar Nijar. A yau dai za a iya cewa wasu ƙarin dakarun sojin Faransa da suke zama a Nijar ɗin tun bayan raba gari da ƙasar ta Nijar ta yi da sojojin na Faransa. Tun da lokacin da aka janye jakadan ƙasar ta Faransa dai ƙarfin Faransa ya ragu a Nijar. Yau ma dai wasu ƙarin dakarun sojojin na Faransa ne suke ci gaba da ficewa daga garin Walam, wanda dama su ma nan suke da sansani. A Nijar ɗin dai za a iya cewa sama sojoji da 3,500 ne aka yi ittifaƙin cewa sojojin Faransa a Nijar. Sai dai kuma bayan wancan samun takaddama, sojojin sun fara ficewa, inda yanzu haka dai kimanin sojoji sama da 1,500 ne na Faransa suka fice zuwa ƙasarsu, wasu kuma sun nufi yankunan Chadi, wasu kuma za a iya cewa suna wajejen su Cote d'Ivoire. Yanzu haka dai za a iya cewa wasu ƙarin sojojin da suka fice a yau su ma suna da ɗimbin yawa. Majiyar dai bata rawaito adadin sojojin da suka fice daga garin na Walam ɗin ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda muke kawo muku sharhi kan al'amuran yau da kullum. A kuma labaranmu na yau za ku ji yadda sojojin Faransa ne suka fice daga Nijar, ko kuma a ce dai ci gaba ne, domin wasu da dama sun fita daga Nijar ɗin, wasu sun nufi Chadi, wasu kuma sun koma ƙasar su Faransa, inda ƙasar ta Faransa dai za a iya cewa tana jin takaicin korar da sojojin Nijar suka yi ma sojojin nata a Nijar. Baya ga wannan kuma an zargi ko kuma an tabbatar da cewa an yi yunƙurin wato kai wa shugaban wato tsaron na Nijar ko kuma Firayim Ministan na Nijar hari, wato Mr. Lamine Zeine. Sai dai kuma sojojin na juyin mulki sun musanta wannan zargin cewa babu wani hari da aka kai ma wato ministan. Wasu dai na ganin cewa tamkar farfaganda ce ake yaɗawa game da wannan minista, kasancewar yadda yake ƙoƙari da jajircewa da yawan bayanai da kuma fayyace ma al'ummomi da dama. Kusan dai shine yanzu mai magana da yawun sojojin na Nijar, kuma yakan fita ya tattauna da 'yan jaridu ya kuma faɗa ma duniya halin da Nijar ɗin ke ciki. Wasu na ganin cewa tamkar dai masu adawa da wannan mulki na soji ne suka fara yaɗa farfaganda cewa an kai ma Mr. Lamine Zeine wato hari. Sai dai sojojin sun tabbatar da cewa ministan na cikin ƙoshin lafiya kuma babu wani wato yunƙuri na kai masa hari. Yanzu haka dai ana jiran a ga yadda za ta kaya a ƙarshen wannan shekara, domin kuwa alƙawalin da aka yi da sojojin na Faransa ko kuma da ƙasar ta Faransa shine zuwa ƙarshen shekarar nan za ta kammala kwashe sojojinta, wataƙila dai ta canza masu wurare ne kusa da iyaka da kuma wato ƙasashen da suke da maƙwabtaka da Nijar. A masana dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun tabbatar da cewa wato Faransa ba za ta iya kwashe sojojin daga Afirka ba gaba ɗaya, sai dai za ta iya taransifar su daga Nijar zuwa irin wasu wurare, wato ko Cote d'Ivoire ko Algeria ko Benin ko kuma Chadi. Cikin waɗannan ƙasashe guda uku dole ne Faransa ta samu mafita inda za ta girke sojojinta. Domin kuwa an auna an ga irin abubuwan da ke faruwa a Afirka, yawanci Faransa ke da hannu a ciki, kuma ba za ta yadda ba ta kwashe sojojinta gaba ɗaya su koma gida. Dole ne sai ta samu wani wurin da za ta fake ta ajiye sojojin nata. Wannan dai wani dogon nazari ne da wani masharhanci kan al'amuran yau da kullum ya yi da kuma ganinsa na cewa rabuwar da Nijar ta yi da sojojin Faransa ba wai an rabu ne na har abada ba. Za su iya dawowa a sake ƙulla wata alaƙar, sai dai a yanzu dangantakar ne ta yi tsami. Don haka babu tabbacin a yanzu dangantakar za ta ci gaba da ɗorewa, amma dai ana ganin cewa nan da wani lokaci ko da sojojin sun mai da mulki hannun farar hula ne, Nijar ɗin wato za ta sake haɗa alaƙarta da Faransa. Sai dai wataƙila alaƙar ba za ta kai ƙarfin irin wadda aka yi a baya ba, domin mutane da dama sun fara gane.